Musamman 'yan faidar Sheikh Ibrahim da sauran duka mai sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko, ba mu ji daɗi ba ko kaɗan, mun baƙin ciki daga wani bidiyo aka nuna ana jifan gidan wani mutumi, ana zagi wanda da hoton Shehu Ibrahim a wajen, ana dangana shi da cewa ɗan faidar Shehu Ibrahim, sakamakon wani magana da ya yi mummuna a kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yana fifita Shehu Ibrahim akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a gaskiya wannan magana in gaskiya ne, wannan mutum baya da dangantaka da Shehu Ibrahim, baya da dangantaka da Musulunci, baya da dangantaka da faila da ɗariƙar Tijjaniya. Domin kuwa in ka ɗauko a Musulunci, duk mutumin da ya aibata Manzon Allah ko ya tauye darajarsa, kai ko da sifa ne, wannan mutumin in ka duba littafin Ashifa, cewa yi akan kashe shi ne, ba a karɓar tuban shi. Wannan haka yake a wajen malamai. Kai hatta mafarki aka ce in ka yi da Annabi, aka ce maka shi Annabi ga yanan a bacci amma ka gan shi baƙin fata, to ba haka yake ba, aikinka ne mummuna shi yasa ka gan shi a baƙi. Saboda duk mutumin da yake aibata Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ta magana ko ta sifa ko fifita wani abu wanda ba Allah ba akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a shari'ar Musulunci kashe shi ya kamata a yi. Mutumin da ya ce yana dangana kanshi da Musulunci da Shehu Ibrahim, wanda Shehu Ibrahim ɗin nan duk duniya ta shaida masa ba a samu wanda ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jini da tsoka da ƙwalƙwalewa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar shi ba. Duk wanda yake san kalmar Larabci, ya san abin da aka rubuta a diwani, ya san iya yabon Annabi an yabe shi, iya fito da Annabi ya fito da shi. Kuma shi da kansa kullum maganansa Annabi Muhammad. Har yakan ce idan Annabi, duk inda Annabi ya sa kafa nan yake sa gaba. Idan sara khairun nasi surtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Saboda son Annabi sallallahu alaihi wasallam har yakan ce da ma a ce shi ya zama moɗa ne na shan ruwan Annabi, da ma a ce shi ya zama takalmin Annabi ne, da ma a ce shi ya zama matashin Annabi ne. Wannan mutum haka ya rayu, haka ya ɗora mabiyansa akan son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai ɓuya ma kowa ba sunnan maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na a fito a karanta maulidi da tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da ya kamata a yi haƙƙinsa. Shehu Ibrahim yana daga cikin wanda ya fito da shi a duniya, wanda har ko ina da ina aka kama, ba wai almajiransa ba, hatta gwamnatocin duniya ya roƙe su su ba da hutu. Kamar nan Najeriya ma, nan da aka samu mulkin kai, ya zo shi yana roƙon a sa yadda ake hutu a ranar haihuwar Annabi Isa, a sa hutu a ranar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda asalin ba da hutu kenan tun zamanin Tafawa Balewa. Sadaka wani mutum ya zo ya ce shi yana son ya fifita ko ya danganta ko ya kawo wani kalma wanda zai nuna cewa Shehu Ibrahim, wal iyazu billahi, ko ya fi Annabi ko ya daidai da Annabi kaza kaza, wannan kalma ne ba na Musulunci ba. Sauran ga kiran al'umma, wannan abin ƙarya ne. Shehu Ibrahim ya yi wasiƙa irin waɗannan mutane tun yana da rai. Ana ce wa littafin Risalatul Muntaqimi isnadi laysa minni wala min tariqati fi shay'in majzubun min sunnati al yanzu. Wannan shine gaskiyar magana. A ƙarshe muna kira ga muƙaddamai da shehanai, wannan abubuwan da yake ta yaɗuwa fa da waɗansu daga muƙaddamai kaman su suke ba su dama, domin ana faɗi amma kuma sai kaga suna tare da wasu daga cikinsu ana ba su dama, saboda waɗannan mutanen suna ganin in sun bi su su samu jama'a ko kuwa za su biya masu wani buƙata. Shi addinin nan fa ana yi don Allah ne, ba don neman girma ba, ba don neman ɗaukaka ba. Wasu suna riƙe su Ko mutum yana wa'azi a dinga cewa sai Shehu, sai waye, sai waye da sauransu. Ya kamata muna jawo hankali da irin waɗannan, ba gaskiya ba ne. Muna jawo hankalin 'yan uwa, musamman ƙananan muƙaddamai wanda suke neman su kafa kansu, su jawo yara, su tara su, su dinga gaya musu magana, su bar su ma suna yawo a hotunan Shehu Ibrahim, suna ƙin sallah, suna yin kaza kaza. Waɗannan shehanan da suke ce su shehane ne, gaskiya ba haka ɗariƙar Tijjaniya yake ba, ba haka failan Shehu Ibrahim yake ba. Ka tsaya ka bi Allah, kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai istighfari, kai salati, shine ɗariƙa, ba wani abu ba. Saboda haka muna jawo hankali da Allah da Annabi waɗannan samari masu tara wasu mutane a naɗa masu suna, wani a kira shi gausu, wani a kira shi menene, wani ya ce yana ganin kaza, yana ganin kaza. Wannan shi ba shi ne daidai ba. Ka mutu kana musulmi, kana la ilaha illallah, ɗan aljanna ne. Ba sai ka manna ma kanka wani suna ko ka kai wani kaza ko kana ganin annabi ko kana kaza ba. Da wannan nake cewa Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya kare mu daga ribatan shaiɗan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.